Waɗansu malamai ma suka ce hadda yarta. Kaga musu hadda gyara kenan.
Allahu akbar.
Ta fito, ta fito. Eh, shi yasa wallahi malam, in ka ji ana magana akan tauhidi, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi da za a gaya wa ɗan adam kamar a mishi magana akan ya kaɗaita Allah da bauta. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. To bayan raƙuma ta fito, sai Allah ya ce to ga wata ƙa'ida, wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum.
قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a, ruwansu na ƙoramarsu ko rijiyarsu, qismatun bainahum. To yanzu an raba shi biyu tsakanin mutanen gari da raƙumar Annabi Salihu. Kullu shirbin muhtadar, kowa ranan shansa sai ya halarto ya sha. Raƙumar idan ta zo takan sha ruwan iya sha, to amma kuma alkhairin da take da shi, malamai suka ce a ranar kuma za ta yi ta raba madara a gari.
Allahu akbar.
Wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainakum kullu shirbin muhtadar. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace ga nan raƙumar ranan shanta keɓantacce, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranan ku sananne na shan ruwa.
Na'am. Jarraba. Allahu akbar.
Ina an yi keke da keke. To Annabi Salihu sai ya ce musu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji, hujja bayyananna, mu'jiza a fili ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi, ya ce musu wannan raƙumar Allah ce. Ana ce mishi idafatu tashrif. Hadhihi naqatullah, wannan raƙumar ta Allah ce, lakum aya, kuma mu'jiza ce, aya ce gare ku. Fadharuha, kubarta, ta'kul fi ardillahi, ta ci ta sha a ƙasar Allah, raƙumar Allah, ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, karfa ku shafe ta da wani cutarwa duk kashinsa, kar ku taɓa ta, kar ku cutar da ita. Fa ya akhudhakum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ya shafe ku, sai ya kama ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Ga raƙumar Allah, kar ku yadda ku taɓa ta. Me yasa ya faɗa? Ai saboda ya san mutanensa. Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara masharranta. Ka san dama kowane gwamnati akwai irin wannan. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. To su kuma waɗansu mutane tara ne, yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine babban dilan wiwi a garin, akwai wadda shine babban dilan ƙwaya a garin. Duk abu in barna ne, shi iya abun da ya sani a duniya, hanyoyin da za a bi a shigo da barna cikin al'umma. To Annabi Salihu yana da waɗannan mutane. Saboda haka sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai radadi za ta same ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Sai ya ƙara ce musu,
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
فاذكروا
Alƙur'ani da daɗi.
الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan adawa. Ku tuna waɗansu aka halaka aka kawo. Ku tuna wannan yana daga cikin abin da ake ɗaukan wa'azi da shi mai girma. Yarima shi ne tuna waɗanda suka wuce. Idan kai ɗan sanda ne, ka je ka zauna ka duba kwamishinonin 'yan sanda da ka sani wadda suka wuce, Inspector General of Police da ka sani wadda suka shuɗe. Idan duk mukamin ka tsaya ka kalla, ka dinga ɗaukan izina, ka dinga ɗaukan izina, domin ba kai ne farau ba. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis, ka ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis ɗin. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Allah ce ku tuna, Allah ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan adawa, bayan adawa sun shuɗe. Ku dubi yadda suka yi da annabinsu, ku dubi hukuncin da Allah ya yi a kansu. Wa bawwa'akum fil ardi, ku duba dama da Allah ya baku a bayan ƙasa, ya zaunar da ku, ya baku fawa, ya baku iko. Tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a normal bayan ƙasa, shine min suhuliha, normal ƙasa nan inda take. Wa tanhituna aljibala buyuta, duwatsu kuma kuna fere su, su ma kuna gidaje a cikinsu. Idan lokacin sanyi ne, sai a yi amfani da gidajen duwatsu. Idan lokacin zafi ne, sai a yi amfani da waɗannan benaye da aka yi su aka sai ce ku tuna wannan ni'imar, ku tuna wannan ni'imar da ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Ai a suratul Shu'ara, daga cikin kalmomin da Annabi Salihu ya musu amfani da shi, ya ce a tutura kuna fi ma hahuna aminin.
فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin.
من الجبال بيوتا فارهين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce a tutura kuna ma fi hauna aminin, ya ce kuna tsammanin za a bar ku ne cikin waɗannan ni'imomi da kuke rayuwa a cikinsu a nan cikin aminci tutur? Ya ce kuna jin haka ne? Yalla kai, kana jin Abuja nan haka za ka yi ta zaman Abuja? Kana jin shi kenan? A tutura kuna fi ma haguna aminin, ya ce kuna jin za a bar ku a cikin waɗannan gidaje da ni'imomi da kuke ciki, ku rayu cikin aminci ba matsala? Fi jannatin wa uyun, ya ce cikin waɗannan gonaki da maremari da ƙoramai da kuke ciki. Annabi Salihu ya ce kuna jin haka za a ci gaba da rayuwa tutur? Wa zuru'in, da shuke-shukenku, wa naklin tal'uha hadim, da kuma nunannun dabinai masu tafshi. Ya ce kun ɗauka haka za a yi ta ci ana sha ana zaune? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna karce kuna sassaƙe duwatsu, kuna gidaje wadda kuke nuna ƙwarewa da alfahari a kai. Yace a tuturakuna fi ma hakuna ami, ya ce fattakullaha wa ya ce ku ji tsoron Allah. To shine ce ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya.